To dama akwai aya da an yi magana da annabi ake magana, amma ba shi ake nufi ba. Kai wanda annabin ya kawo maka sako da kai ake. Kamar mu ne yanzu in muka ga wani abubuwa, yanzu misali in ka kalli abin da ake faruwa a Falastinu, abin da ake yi ƙananan yara da mata, yaran nan 400 da aka jana'izar su ko shekaran jiya, an mutum ya duba midiya, ramin da aka haƙa aka binne yara 400, sai aka ƙara wani irinsa shi kuma safaya, ko da Isra'ila za ta ƙara kashe wasu yaran 400. Kuma abun ban tausayi da abun ban dariya da kamar jiya da nake cewa su wa'annan mutanen ya akai har ƙananan yaran su ƴan mutsa mutsa amma sun samu Allah. Ƴan ƙananan yaran kuma suka mai da wannan sabon kabarin da aka gina da ba mai shi suke shiga suna tsalle, sun ce nan ne dandalin mu da za mu rinka wasa, kuma nan za a rufe mun anjima. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin imani ne da wa'annan mutanen. An binne abokansu da suke wasa da su da an yi wani kuma safaya, ko da Isra'ila za ta ƙara kashe wasu yaran, sai kuma ƙananan yaran da aka ce wancan ne za a binne wasu an kashe su, kuma suka je suka mai da waje, yawwa ga kabarin mu ga wajen wasan mu. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Wannan mutane sun samu Allah. Ka gani, wannan mutane sun samu Allah. To kaga wannan shine abin. To yanzu misali in mutum yana gani sai ka sa abin a ranka, kamar irin misali sai da Khamenei. Ka gani, Allah yana sanar da abin da yake faruwa. An lura kiran da ake da al'umma ta zo a dafa wa Falasɗina, ita kuma Tebris ai ba ƙasar mu ba ne. Mun daɗe muna mazaharar Ƙudus, sai a ce mana wai yaushe ne ko mun da Ƙudus, a ce har kun dawo? A Ƙudus fa ji kuna ce za ku je yanzu har kun dawo mu kuma yaushe ne za a je Ƙudus din ne? An ga wata an kusa azumi bai gama, kun kusa da fiya Ƙudus ko? Haka za a dinga mana izgili. Su ba san an ce abin da babbai hango yana daga zaune ko yaro ko ya hau tsauni bai ganuwa. Yanzu sai gashi suna ce a zo a tafi. To mu mun daɗe a can. Mutane nawa jagoran mu 'ya'ya uku aka kashe masa akan al'amarin Falastinawa, kuma mu daina ba. Har lokacin wani bawan Allah bana mantawa, ai yayi maganganu ya soki sai da haka akai, yake cewa wai sai bai ɗaukar shawara da 'ya'yansa sharifai da aka kashe akan wata Ƙudus, da Ƙudus da sharifan nan wanne ya fi? Kaga shi bai san me Ƙudus ɗin ta ƙunsa ba. An lura annabawa nawa ne suka ba da rayuwarsu a kai, annabawa nawa ne suka rayu a nan, kuma abubuwa nawa ne ya faru a nan. Ka gani ko? To yanzu ga bayan Allah da ake ta kisa shekara 75 da wani mala Abal kace da nawa ma? 75 da wata 5 da wasu kwanaki a kai. Yanzu kullum sai an yi shahidi akan Masjid a ƙasa. To kuma Allah ta'ala ya kawo mana cewa idan mutum ya ga ɗan uwansa mumini, inda duniya ta zama duk duniya musulmi biyu ne, ɗaya yana mahudar rana, ɗaya yana mafaɗarta. In wani abu ya samu na mahudar rana, na mafaɗar rana ya ji ba ruwansa, to yanzu musulmi ɗaya ne ya rage a duniya. To wannan haƙƙin ne muke saukiya. Kuma shi wannan bawan Allah da yake faɗa sharifi ne shi haka ya dai yin caccaki sai lokacin shahadar su sai Ahmad ya yi fata-fata da al'amarin su sai. Ka gani ko? To wani malami ne yana nan yana tashi akan fito da al'amarin Ahlul Bait yanzu. A gani ko? To ya ce wai ai ƴaƴansa sun fi Ƙudus. Al'umma sun jahilci me masjid a ƙasa ɗin nan. A gani ko? Sun jahilci me masjid. Abin da aka ce mana akan gidanka, man qutila duna malihi aw iyalihi aw darihi aw gonarka, ka yi shahada. To in aka kashe ka akan gonar Allah fa ko? Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu. Da menene Allah ya masa wannan albarkar? Anan ma kaga muna da ta cewa da masu cewa ba abin ne mutum a masallaci kawai jo ita a mai da ita shirka, wani ma hirka yake cewa ai kai ne hirkar. To baraka na haulahu din me Allah ya albarkaci gefen wannan Kudus din, duk kabarin annabawa ne a wajen, duk kabarin annabawa ne a wajejen. Haro linuriyahu min ayatina, dan mu gwada masa ayan mu. Gun da aka kai manzo Allah yawan buɗe ido, buɗe idon ma na ƙara sanin Allah. Ka ce wannan gurin mutum ya ba da rai a kansa saboda shi da matsala. Ko masu wannan magana fa da suke surutai, ko da yake shi wancan AI izala da shi ma dai ba ana rigima masallatai da su ba. A nan nan Gwammaja sai a gina masallaci ga an zo ana kafsa, suna ba da jini akan masallacin Gwammaja. Amma ka je an ba da masallaci akan Kudus, wai ba daidai ba ne ba. A ba wannan batan abin nan din yayi yawa, ya kamata mutum ya rinka yin adalci a ƙashin kansa, saboda in kayi kanka kaiwa. To wannan dai daɗa shi ne. To sai zaman tana cewa abubuwa suna gudana. To wa'annan bayan Allah sai gashi nan an ce da manzo Allah fala tazhab nafsuka ko alaihim hasarat, kar ka halakar da kanka Yanzu Allah ne ya kirawo haka misali a banza, to da mu ake. Abubuwan da ake a Najeriya da halin da 'yan Najeriya suke ciki na yunwa, ka fita waje dole ne kuma ranka yana zafi. Amma in kana tuno irin wannan ɗin, Allah ya ce kar mu damu da su. Ai kiransu ake a zo a ba Allah. Ka ga mace ta ebo yara du a taimake ni ba mu da naci. Kaga garjejen ƙato ya zaci ma ban karya batun safi alhaji a taimaka a samu wake da shinkafa na sha. Amma da ka ce masa zo a ɗaga tuta a fito muzahara, ya ce ai na ai an yi ne, ya ce okay to shikenan je ka tun da shi a ce ko da ka ce masa zo mu tafi muzahara a kora azzalimai, sai ya ce mun kai aure ake da bindiga, to ga nan sun harbe ka da yunwa. Garjejen ƙato ga mutum yaran ƙofa yana yawan neman taimakon wake da shinkafa na naira 150 ya sha fiya wata ɗaya ya gagare shi. Amma wadda kama magana a zo a yi gwagwarmayar ƙwato 'yanci na addini da kuma al'umma, ya ga mutum ya wani garau kai wannan ai sai a amma jan wannan ne na zariyan nan abun nan wai bai ma san shi ba, wai bai ma san shi ba ko ka lura ba. To shikenan kai ta zama abun ne tunda abun nan ka sani ko, to je kai ta zama abun ne, Allah yana nan ai kuma ya san ka. To saboda haka sai mu damu kanmu in mun ga wayannan cikin kunci, lalle zuciya tana zafi, musamman kaga ɗan ƙaramin yaro wanda kamata ya daidai wannan lokacin a ce an masa wanka ya kwanta yana ɗan huta, an jima ya tashi ya tafi makaranta da takalma, amma ga yaro ba takalmi kiciki kiciki, wani yana tura kura mai 12 su biyu da ƙyar in an je hawa, wai kuɗi za su nema su kai gida a ci, abincinsu na hannun azzaluman mahukunta sun danne, wasu suna bara, wasu an kawo su makaranta karatun Ƙur'ani za su sun in ka hango su daga nesa inda ba dan an riga an saba ba, hannu ya iya kafa ta saba, sai ka ce ga wasu mahaukata na ƴan ƙananu ko baka lura ba, kaca kaca, wai duk waɗannan ƴaƴan al'umma manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dole ran mutum ya ɓaci. Amma in ka dubi sabab me yasa aka ce kar mu damu kanmu, kan mu saka kanmu hawan jini akan al'amarin al'umma nan. Malam Tudu ya sha faɗa ya ce ka rasa ya zaka yi da talakan Najeriya, kamar ka rinka kama su kana buɗe ƙwaƙwalwarsu ka zuba musu fahimta kamar ka rufe. An lura? To kaga wannan sai an ce ma yana cikin damuwa. To haka manzon Allah ya samu kansa lokacin da yake da'awa, yanayin halin da al'umma suke a ciki, ba ma shi ƙaryata shi din ba, a'a aƙibar da za su fuskanta da nan da za su ɗanɗana kuma su je can. Sai ta dama sai aka ce a fala ta zahab nafsuka alaihim hasarat, kaka damu kanka, kaka halakar da kanka a kansu, su ba su damu da kai ba, kai ka damu da su. Lokacin da aka yi dokan hana babura a Kano, wata doka da aka sa, ina jin lokacin gwamnatin Kwankwaso ne ko times 2 ta biyun nan da yi ko a rannan ne ya kafa dokan hawa babur ai. Kuma in ba a manta ba ranar Laraba ce ta kama ranar 12 ga watan Rabiul Awwal, ranar ake maulidi, rannan doka ta fara aiki, ran da rahmatan lil alamin ne ya zo. Amma muka ce anya mai girma ban gwamna ba da gangan kai ba, anya nan ba aikin Yahudawa ba ne, anya wannan ba tsokanan Allah ba ne ba, a ce ranar haihuwa Annabi Muhammad da nan zaka jefa al'umma Annabi a cikin kunci, anya kuma ga ta har yau ba a janye dokar hawa babura ba. Ka gani ko? To ire-iren waɗannan abubuwa ba ƙaramin bala'i ba ne ba ake jawowa idan al'umma ta shiru sai ya wanzu, in kuma ta ce ta ƙi to an ƙi ɗin, shi ma Allah ya ƙi. Amma kuka shiru a sukutu dina tunda kun yarda shi kenan, sai Allah ya bari a ta ɗanɗana wa mutane kuɗa. Rannan mun hau mota za mu yi tafiya, za mu yi hanyar Funtuwa, wani yake cewa ya za mu yi wannan masifar tsadar rayuwa, eh kullum yau ka je ka taɓa abu gobe ka tara an ƙara. Na ce alhaji dai na ƙara. Ya ce ya aka yi? Na ce tsadar rayuwa ba a fara ba. Ya za ka ce haka? Na ce imana, waye mai maganin tsadar rayuwa? Aka ce Allah. Na ce to ka gwada masa rayuwa ka ta masa tsada, bai da abin da zai biya ka, ya kake nufi? Na ce imana, mun ƙi mu ba da ranmu saboda ‘yanto addininmu da al'ummanmu, kuma Allah ne ya mana alƙawari yana da sil'a. Aka ce ala inna sil'atullahi hiyal, ya ce ma ghaliya, sil'ar Allah mai tsada ce, mai daraja ce, sil'atullahi hiyal janna. To wannan abin duk da Allah ya gaya mana ba mu yadda ba, tunda wannan ƙasar tamu tana buƙatar wasu su sadaukar da ransu a yi layya da su domin wasu su tsira. Mun gwada Allah rayuwar mu tana da tsada, to tunda mun gwada Allah mu farashin mu yafi ƙarfin sa, to ai ko tsadar rayuwa yanzu aka fara. Tunda rayuwar mu ta wa Allah tsada, to tsadar rayuwa wallahi ba a fara ta ba, har sai lokacin da muka ce mun san ma Allah ko nawa ne ba mu, to sannan ne tsadar rayuwa za ta fita. Amma wallahi in ba haka aka yi ba, ba a fara tsadar rayuwa ba. Sai mun gwada Allah rayuwar mu ba ta da tsada ko da yaushe, in dai akan wannan addini ne duk sanda yake da buƙatar mu gata.
To wannan ne muka samu mafita, kuma Allah zai kawo canji. Amma wallahi in al'umma bata zama haka ba, matuƙar kana jin rayuwarka ta fi ƙarfin ka ba Allah ita, to ka shirya karɓar tsadar rayuwa. A gani ko? To shine na gaya musu, wani yana daga baya ce, malam, wannan magana da ke faɗa duk ita ce gaskiya. Wallahi ita ce. Ba abin da ake a ƙasar nan man da munafunci. An san dole ne wannan rayuwar tamu, dole ne sai an yi layya da wasu, dole ne sai an yi layya da wasu, dole. To in kana jin kai baka yarda a layya ranka ya tafi wasu su tsira ba, to daman tsadar rayuwa ba a fara ba. Amma haka ma ne sharaɗin tabbatar daula islamiyya, sai kowa daga cikin mu yana jin ba wai kai ranka fansar jagora ba ne, a'a, fansar duk wani abokin gwagwarmayar ka ne, kai a kashe ka kai shahada, al'ummar mu su yantu. To sannan fa daula za ta kafu. Idan ba mu zama haka ba, kana ma jira wani ya shahada ka auri matarsa. Cap! Jira ma kake yi. Kai, wannan sissa an ce tana da aure, ina ma mijinta ya shahada kwanan nan. Wannan magana da muke faɗa haka take ba. Wasu jira suke wai a kashe wani. Ko wannan ina magana ne da al'umma gaba ɗaya, ba wai iya cikin yan uwa ba, a'a. A kowanne a gefe yake ba me ne. Da irin za ka ga ama da daman gaske, ko da an ce dan uwa ya shahada, dangin da sai a ce ba za ki ƙara aure ɗan shi abu a je a kai. Sai ta je ta auri mutumin da ba shi abba. Bi mashi'atin Allah kuma ɗanki da nafin ya zo ɗaki ya zungura ma bindiga akan gadon matar tasa. Ƙila ma suna tare. In ya kai shi ita kuma ya harbe ta a ƙafa. Ya ga ya ga ya baki aure ɗan shi amma kuma bi mashi'atin Allah bindiga ta biyo ki har ɗaki. Yanzu a bindiga wani abun togo ne ma dan an harbe ni. Ina cewa Allahu akbar. Kai za ka je gona kana noma a tsillira ma bindiga a ƙugu. Ba dama mutum ya ko a kama mutum a yanke masa hannu ko duk abin da ake mana ana mutane. To yanzu a mana gori ma a ce oh kashe ku akan me? Tambaya akan me? Akan addini. To in mutum ya je zai hau mota ya kama hanyar Lagos ya ce oh kashe ka Allah ko ya ce to na fasa tafiya. Suna fasa? Mutum ya ɗauko jakarsa ya ce ya fasa tafiya Lagos ko ya fasa zuwa kasuwa kaza. Cha zai addu'a Allah ka tsare mu wannan masifa, Allah ka yaye mana ita, sai ya tafi. Ko in ba kadari aka ba sai ga an haɗa a hanya. To wannan mafita ga al'ummarmu shine mu dawo mu yi wa Allah abin da yake so sai ya mana abin da muke so. Yawwa, sai mun fara yi dole. Idza sa'alaka ibadi anni ko wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an. Akwai sharadi da ya ce ujibu, ina amsa roƙon mai roƙona duk lokacin da ya roƙi. Ai ya sa sharadi. Me sharadin? Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allam yasu fara amsa mun tukuna. Ai Allah ya daɗe da kiran mu ko? Ya ayyuhal ladina amanu ku yi kaza, ya ayyuhal ladina amanu ku bar kaza. To mu fara amsa in muka yi, to mu kuma da mun kira zai ce na'am, sai ya biya mana bukatun mu. To yanzu Najeriya haka take buƙata, sai mun fara amsa Allah tukuna sannan.